Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin. Barkanmu ku da sake samu a cikin wannan tasha mai girma. So a yau za mu magana akan, zan faɗa muku yanda kishiyata da muke zaune, yanda muka ci junanmu. To, ina cikin zamana lokacin da daddaren mai gidanmu ya saba in je ci mu, zai zo shi zuwa ɗaya za mu haɗu a ɗaki ɗaya. Wani lokaci idan muna so za mu ci junanmu a falo. Za mu ci junanmu a falo. Wani lokacin kuma za mu ci junanmu a ɗaki. So, mene muna cikin zamanmu sai ya zo ya same mu ya ce mana mu zo, yana son ganin mu. Muka shiga ɗaki muka je wajensa. Muka shiga ɗakinsa sai ya ce mana mu zauna, yana buƙatar mu. Ya ce mana yana buƙatar mu. Da muka zo muka zauna sai ya ce mana to, saboda ya kwana biyu ya yi tafiya ne, ya je tafiya ya dawo. Ya yi kewan mu sosai, yana buƙatar ya ga cewa ya same mu, mun gamsar da shi yanda ya kamata. To, da muka zo muka kwanta a kan gado, muka cire kayan mu, muka zo muka fara masa wasa, muka fara masa wasa. Ita dan ni ne amarya, sannan uwar gidan ita ce kishiyar tawa. Uwar gidan ta zo tana sha masa baki, suna kiss, suna kiss. Ni kuma ina sha masa buransa. Ina sha masa buransa. Ina jin daɗi sosai. Ina saka hannuna ina shashafa ƙirjinsa. Ina tattaɓa masa nonuwansa. Ina sa harcena ina lele kan buransa, ina lele kan buransa, yana jin daɗi sosai. Sai uwar gidan ita kuma tana sa hannu tana tattaɓa mun nonuwana ne kuma. Tana tattaɓa mun ƙirjina, tana taɓa mun nonuwana. Shi ma mai gidan ya saka hannu shi ma yana taɓa shi ma nonuwana. Sannan suna kissing ɗin junansu da uwar gidan. Sai muka zo muka juya. Ita uwar gidan ta zo ta fara sha masa shi ma buransa. Ni kuma na je muna sumbata, muna kiss ɗin junanmu da shi. Muna kiss ɗin junanmu da shi. Ina sa harshe na cikin bakinsa ina lallasa. Ina sa harshe na cikin bakin shi ina lallasa. Muna kissing junanmu sosai. Ina sa hannuna, uwar gidan tana lasa masa bura. Uwar gidan tana lasa masa bura. Ni kuma ina sa hannuna ƙasan gwadaken shi ina tattaɓawa. Ina sa hannu a ƙasan gwadaken shi ina tattaɓawa. Sannan bayan mun zo mun gaggama wannan wasan da mun lokacin sha'awar kowa a cikinmu ya motsa sosai. Sai uwar gidan ta zo ta fara kwanciya. Mai gidanmu ya ɗauki kyakkyawar buransa. Ita ba doguwa ba, ita ba gajeriya ba. Ya sokawa ita uwar gidan. Yana cinta, yana cinta tana jin daɗi. Yana cinta tana jin daɗi. Uwar gidan tana da sha'awa amma dai sha'awan ta bata kai ni ba. Saboda ita sun kwana biyu tare da mai gidan kafin ya aure ni. Ta dinga cin, suka dinga cin juna, suna cin juna. Ina shashafa mata nono, ina shashafa mata nono, shi kuma lokacin, take a lokacin kuma muna, ni kuma ina sumbatan sa muna ta kiss. Sun a taƙaice kuma sannan lokacin yana cin ta ita ma uwar gidan. Suka ci juna, suka ci juna na tsawon minti 3. Sannan ni kuma sai na zo ni ma na zo na ɗale kan buran nasa ya ci ciwo, ya ci mu, ya ci mu, ya ci mu, ya ci mu.
Saboda ina jin daɗin buransa sosai. Ya ci ni sosai har sai ya da kar ya kawo. Muka gamsar da shi, ya tashi ya shiga cikin bayan gida, ya je ya wanka. Sai ya ce mana to shi fa zai fita. Har lokacin ba a jima ba, lokacin bayan isha ne. Ya ce mana bari ya fita, yana dawowa. Ya fita ya bar mu a ɗaki. Da ya fita ya bar mu a ɗaki, kawai sai ita uwar gidan tawa, kishiyar tawa, kawai sai yana kwance a kan gado yana daddanna wayana. Na daddanna wayana. Kawai sai ta sako hannunta tana ɗan wasa a kan bayana da yatsanta, tana shashshafa mun bayana. Ina ɗan jin daɗi irin kaɗan kaɗan. Kawai sai na ji ta sako hannunta kan nonuwana tana shashshafawa. Tana shashshafa nonuwana, tana shashshafa nonuwana. Tana ta bayana, tana ta shashshafawa. Kawai sai tana ta shashshafa mun nonuwana. Kawai sai na ji hannunta ɗayan ta baya ta saka shi cikin gindina. Ta saka shi cikin gindina. Tana ɗan motsa, tana ɗan shafa min gindina, ina ɗan jin daɗi, ina jin daɗi. Sai na ji tana taɓo min inda nake jin daɗi sosai. Sai na gane cewa ita mace ce 'yar uwata wanda ta riga da ta san ina ne wanda in an taɓa mun zai mun daɗi ko da ban faɗa mata ba. Ta saka hannunta ta zira 'yar yatsarta a cikin farcena. Tana yi a hankali, tana kwakulo shi da yatsan nan, tana kwakulo shi a yatsan nan, tana kwakulo shi da yatsan nan. Ina jin daɗi sosai, ina ji kaman na rasa mai yake mun daɗi, tsabaragen jin daɗi. Kawai ban san lokacin da na juyo da sauri na fara sumbatan bakinta ba, na fara shan baki. Mun fara shan bakinta. Ta cire yatsan ta guda ɗaya ta ƙara samun a cikin, ta ƙara samun yatsanta a cikin gindina. Tana ta motsawa, tana ta ƙwaƙulo, tana ta ƙwaƙulan gindina. Tana ta ƙwaƙulan gindina, ina jin daɗi, ina jin daɗi, tana ta ƙwaƙulowa. Tana sassamun shi da ƙarfi, tana samun shi can ciki, can ciki. Tana ƙwaƙulo shi. Ina jin daɗi. Muna ci, muna still muna shan baki. Sai ta daina shan bakin nan, kawai ta sa, ta kama bakinta a jikin farjina. Tana lasan shi, tana kusan shi, tana saka harshenta a ciki. Sai na ji kaman yadda mijina ma ya saka burinsa na ji daɗi. Sai na ji abin da take min ya fi wannan daɗi. Ya fi wannan daɗi. To duk yadda ta mun shi, yadda ta mun na ji daɗi, ita ma haka na ce na mata shi. Na dinga saka mata yatsa, ita ma ina ƙwaƙulo ta, ina ta shashshan bakinta, ina ƙwaƙulo ta tana jin daɗi ita ma. Haka muka ƙara gamsar da junanmu sosai. To tun daga wannan lokacin sai ya zamto duk lokacin da gidanmu ba nan, duk lokacin da gidanmu ba nan, haka muke bi, muke magance damuwanmu. Ta haka muke samu muke magance damuwanmu. Idan ina jin sha'awa sosai, ita take magance mun ta wannan, ita ma in magance mata haka. Sai muka zo muna zaman lafiya sosai da ita. To kun san yau da gobe kana iya samun matsala da kishiya, ku dinga samun matsala tsakaninku. To a duk lokacin da muka yi faɗa da ita ko muka ɗan samu saɓani, sai kowa a cikin mu shiga damuwa, kowa ya shiga damuwa saboda idan ya zo yana cikin matsanancin sha'awa, ya san cewa wannan ɗan uwan nasa shi ne zai yi abokin zaman namu. Ita ta san cewa ita ce za ta magance wa ɗaya damuwa, ɗaya ma ita za ta magance kowa dai shi zai fiyar haɗuwa ta magance kowa damuwarsa. Har ta gane cewa tunda shi mai gidan namu yana tafiye-tafiye ne. Zai zo dawo ya same mu muna cikin farin ciki, muna abin da ya kamata. Har ya gane cewa ma irin Ba mu damu sosai sai ya zo ya zauna ya ci mu ba. Ba.